وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Yau ita ce ranar 12 ga watan uku, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, kuma muna sa ran insha Allahu yau za a kawo ƙarshen wannan sura domin kuma tunkara sabuwar sura idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu ga dukkan alkhairai, ya kuma tsare mu daga duk wani zamiya da wani abin ƙi da abin da baya so. Yau za mu tashi aya ta 196, faɗin Allah ta'ala: la ya ghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم، وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله، لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله
Waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratu Ali Imran, babu ko shakka jan hankali ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi da kuma khulasa na abin da sura take ɗauke da shi. Khulasa shine summary, taƙaice abin da Allah ta'ala ya yi bayani a wannan sura a cikin ayoyi guda 200. To wannan ƙarshen zai baka duk saƙon da aka yi maka magana a baya.
Mun karanta ayan ko?
Na.
Mun fassara shi ce.
Wane ke?
Fastajaba
A sosai kuwa. Eh. So don haka la ya ghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Abinda wannan ayoyi za su fara karantar da mu at-tahdhiru anil iktirari bi ahli dunya. Tsawatar da mu kada mu rudu da 'yan duniya, kada mu rudu da wa ahlud duniya, 'yan duniya waɗanda duniya kaɗai suka sa a gaba, ko ta wace irin hanya sai sun same ta. Za su yi tsafi su same ta, za su kashe mutum su samu duniya, duk yadda za a yi su samu duniya, duniya ce a gabansu. To an ja mana kunne kada mu rudu da waɗannan, don daga cikin abin da ya halakar da wannan al'umma tamu a yau akwai karkata zuwa ga kuɗi, karkata na gaba ɗaya. Magana kawai ake kuɗi, me za a samu kuɗi, ya za a yi a samu kuɗi, ko ta wace irin hanya, halal ne ko haram? A'a, alhalalu ma halla biyadi wal haramu ma lam yasil ila yadi. Halal duk abin da ya faɗo hannuna, haram duk abin da bai iso hannuna ba. Wannan shine abin da ake yi. Wani ya mai da dukiyar gwamnati kamar tasa, wani ya mai da dukiyar al'umma kamar tasa, wani haka. 'Yan duniya suna ji da duniyarsu kuma suna jin daɗin wannan duniyar. To amma sai dai ai kamar abin da annabi ya faɗa ya ce, mun karanta a baya, akthiru dhikra hazimin lazzati, ku yawaita ambatan mai yanke mai gutsara jin daɗi, ita ce mutuwa. Ai mun yi magana ta asura ko? Mutum yana fantamawa, yana yadda ya ga dama, mutuwa sai ta masa kwab ɗaya. Ai kai ka san sanata bai shirya mutuwa ba. Sanata ya shirya mutuwa? Ai gida kawai yake, gine-gine kawai yake yi, manya-manyan filaye yake siya da manya-manyan gine-gine da tara kuɗi, sai mutuwa ce mushi wuf. Gwamna ya shirya mutuwa? A'a, yana kan jin daɗin duniya. Wane da wane, babba kaza da babba kaza, yana cikin gwamnati, wani ma su ke juya gwamnatin, sai a wayi gari gashi a hannun masu wankan gawa suna juya shi. Allah ta'ala a cikin wa'annan ayoyi zai mana hani anil iktirari bi ahli duniya, kada mu rudu da 'yan duniya. Wa bayanu mali salihina min aljaza'i, da sakamakon abin da za a ba salihan bayi waɗanda suka tsayu inda Allah ya tsaye da su, suka yi abin da Allah ya sa su, suka hannu daga abin da Allah ya hana su. Muna gane wannan ko? Dama duniya ai mutane guda biyu ne, ko a cikin aljanu guda biyu ne. E wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Kaga abun iyaka take nan, salihai da waɗanda ba su kai salihai ba. To don haka Allah ta'ala ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil biladi. Kada kai komo, shige da fice da yawatawa na waɗanda suke kafirai, kada ya ruɗe ka, ya kai Annabi Muhammad, ya kai mabiyin Annabi Muhammad. Abubuwan da kake gani a wajen kafirai na fantamawa, kada ka yadda ya ruɗe ka. Kar ka mai da hankalinka. Allah ta'ala yake cewa la tanzuru ila ma ko ila haula'il kufari, kada ku mai da hankali kuna kallon waɗannan kafirai al-mutarafun, waɗanda suke 'yan wadaƙa. Ai an san wadaƙa, 'yan jin daɗi, 'yan fantamawa. To kaji wani yake nuna min wata mota, ya ce ka ganta wannan miliyan 200 kenan, mota ɗaya miliyan 200. Ko dai tashi take oho.
Amma dai miliyan 200 mota guda. Wannan duniya kuma yanzu kana fara hawa wannan mota, an jima za a yi ma wata. Ai an gane hankalinka ba ɗaya ba, ko ba haka ba? Za a sake ma a ce latest. To wannan ita ce latest, bi ma'ana sabuwar zuwa. Kuma kila ita ce aka ɗan kwakula idan aka ɗan canja, aka kwakula bayan, duk abu guda ne. Amma da yake an lura da irin kwakwalenmu, kila dai a irin yanayi namu a ce duk inda za ka a ƙasar nan motar miliyan 50 za ta. Haka ne? Motar miliyan 50 ina gaba inda ba za ta zagaya a ƙasar nan ba inda akwai kwalta. Eh, to ko ya ishe ka ka yi tunani, sauran kuɗin ka je ka gina masallaci. Sauran kuɗin ka je ka gina mai masallaci. Miliyan 150 tana iya gina masallaci uku a ƙauye. Za ta iya yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Kar ka kalli waɗannan kafirai almutarafuna fihi minan nema, wanda da abin da suke wadaka a ciki na jin daɗi. Wannan abin da ka gani ai wani abu ne ɗan kaɗan. E fa amma qalilun yazulu, ɗan wani lokaci zai gushe kamar ba a taɓa yi ba. An yi Fir'auna ya wuce, an yi Hamana ya wuce, an yi Adawa sun wuce, an yi Samudawa, an yi Ƙuraishawa, an yi su da yawa, amma duk sun wuce. Yanzu sai me ake? Sai labari. Ba abin da ya rage sai labari da hisabi, shine abin da ya rage. To kaji, fa inna ma namuddu lahum fiha, muna ba su a ciki ne istidrajan. Abin da ya shafi duniyan nan muna ɗan kwankwaɗa musu ne domin talala mai kamar sake. Ba washe ce talala mai kamar mai kamar sake, kamar a sake yake amma a daure yake. Wa jami'u ma hum fihi, duk abin da waɗannan kafirai suke ciki kake gani, Amerika, Ingila, Faransa, wane ne, da yadda suke morewa gaba ɗaya, mata'un qalilun, mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ina ma da a ce waɗannan mutanen da suke da technology a duniya yau, ina ma da musulmai ne, su ji daɗi a duniya kuma Allah ya ba su daɗi a lahira. To amma ina, ya zama da yawa kafirai ne, daɗin da ya kaɗai za su ji. Yanzu wani a ƙasar da yake rayuwa bai san a ɗauke wuta ba. Eh, bai san a ɗauke wuta ba. Mu ko tun da aka haife mu muna yara muka saba da NEPA, NEPA, ko ba haka ba? Muna ganin kafin mu girma wannan bala'i ya kau. Har yau gashi mun zama iyaye, kai mun ma da ya zama kakanni, abin da ya bai canja ba. In ba wani abun Allah ba, ƙila har mu dungura mu koma ga Ubangiji ba mu daina cewa NEPA, NEPA. Iya bakin wayanmu ba mu iya nuna maka abu ɗaya da aka cin masa a ƙasan nan, matsala ɗaya da aka kauda, sai ma wadda ta ƙaru. Tunda muka taso muna yara har yau ba mu iya nuna misali a ce an kauda matsalar ruwa a Najeriya, ko an kauda matsalar wuta a Najeriya, ko an kauda matsalar sauro a Najeriya, ko an kauda, ba mu samu guda ɗaya da aka iya kauda shi ba. Sai ma abin da ya ƙaru, irin su bandit, su Boko Haram da sauransu, wanda da ba mu da su. Matsalar mu ƙaruwa ta yi ba raguwa ta yi ba. A lokacin da wasu ƙasashe sun tasa matsalar sauro gaba, yau sun sha ƙarfin sauro. Wasu sun tasa matsalar ruwa gaba, sun ga ta. Sun tasa matsalar wuta gaba, sun ga ta. A ce mutane na da wutar lantarki a ƙasarsu, sannan suna da reserve. Bayan wutar ta wadaci ƙasan, suna da wata wutar da suka tanada suka aje, saboda koda wani abu ga iya tasowa. Eh, kaga mu ai sai mu ɗauka wannan jarabawa ce mu Allah ya mana, ko jarabawa ce. Babu wanda baya so yankin sai ci gaba, kowa yana so, jarabawa ce. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Dan abin da ake samun sauƙi a duniya mu mu same shi ba. A yau dai ƙasan nan yana da wahala ka iya itimadi akan wutar lantarki.
Fadar shugaban ƙasa ma ta yanke tsakaninta da NEPA.
Ita ma ta koma sola, ai daga jin za a koma sola. A solan ma kaga sai da ake dambarwa ai. Ita ma da kaji kuɗin ka san magana ake ta sata.
Saboda ba a tsoron Allah. Lahiran nan da ake ta wa'azi ana faɗa lahira lahira. Wato idan mutum ya shiga kabari jama'a, duk daga zaran kai tun daga lokacin mutuwa mutum zai gane inda ya sa gaba. Kuma tun daga lokacin da mutum ya rungumi wahala, babu radda za ta ƙare har abada. Amma ɗan adam yana wasa da rayuwarsa. A wannan garin na taɓa makalewa a lifta. Muna cikin lifta kawai aka ɗauke wuta. Aka ɗauke wuta ɗif, kawai ne tsaye a tsakiya. Ba na sama ba wannan da ni ya faru. To ni ma ai karambani ne. A Najeriya in dai abu bai wuce ka taka a kafa ba, gara wannan yan zufar da za ka yi ka hau, wallahi ta fi ba sauƙi. Tunda zuwa aka yi a taso injin ya ƙi tashi, aƙalla na samu awa 1 da minti 10 ina tsaye ina jiran sarauta Allah. Kuma abin yana iya zuwa ba daidai bai tafi haka da ƙarfi ya faɗi ma ya lahanta mutum. Ba haka ƙasar mu take ba? Haka ƙasar take. Duka waɗannan abubuwa ne da mun taso mun tadda su a matsayin matsala ko su gushe ba. Amma waɗanda suke saɓan Allah, duk da mu muna sallah muna azumi, amma Allah ya jarabce mu. Waɗanda suke saɓa wa Allah suna abin da suka ga dama, wutar lantarki a ƙasar su ko da yaushe. To Allah ta'ala ce kar ma ka mai da hankalinka akai. Mata'un qalilun, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Allah ya ce za mu ɗan ba su ɗan kaɗan ne, eh, yana wucewa shikenan. Wa ma'awahum jahannam, ƙarshen su dai jahannama, wa bi'sal mihad, tirda shimfiɗa a ce jahannama ce shimfiɗa. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Allah ta'ala ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi, babu wanda yake jayayya yana musun ayoyin Allah sai waɗanda suke kafirai. Don haka fala ya gharurka taqallubuhum fil bilad. Wannan jujjuyawa da kai komo da suke a gari, su buga nan su buga nan, su ake faɗa su ke juya duniya, suna da technology, suna da makami, suna da kaza, suna da jin daɗi, kada wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalilun, eh, jin daɗi ne ɗan kaɗan, bai wuce haka ba. To kaji Allah ta'ala ce innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, ya ce la yuflihun, ya ce mata'un qalilun, jin daɗi ne, mata'un fid duniya, jin daɗi ne a duniya, ƙarshe wajen mu za a dawo da su. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu hukunci, ya saka musu da azaba mai tsanani. Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fa huwa laqihi, shin wanda muka mai alkawari na gaskiya, kyakkyawan alkawari na aljanna, kuma tabbas zai samu alkawarin nan, kaman mata'anahu mata abin nan alhayatid duniya, yana daidai da wanda muka je da shi dan jin daɗin duniya? Wannan Allah ya ma alkawarin zai baka firdausi, jannatul khuldi, jannatul ma'awa. Allah ya ma alkawarin aljanna in kai sallah kai kaza, ko kana daidai da wanda shi komi ya cinye nashi a nan? Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا.
Wastamta'tum biha.
أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Wal yawma.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala nari, a ranar da za a bujiro da waɗanda suka fanɗare wa Allah suka kafirce masa, a bujiro da su ga wuta, sai Allah ya ce musu azhabatum tayyibatikum, kun gama cinye daɗinku, kun cinye rabanku fi hayatikum duniya.
A rayuwarku ta duniya kun gama cinye duk wani daɗi, wastamta'atun biha, kun gama jin daɗi da duniya. To nan da kuka zo, fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azaba mafi wulakanci saboda girman kai da kuke a duniya, wa bima kuntum tafsuquna, da kuma abin da kuka kasance kuna yi na ainihin fasikanci. To kaji, so don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye iya kiyayewa, mu bi dokokin Allah, mu kau da kai daga duk wani abin da ya shafi kafirai. Allah ta'ala yake cewa lakinin lazina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka yi taka tsantsan da dokokin Allah, sai ya ce lahum jannatun, suna da aljanna, tajari min tahtihal anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, a ciki za su dawwama. Sai ce nuzulan min indillah, wannan wata walima ce, wata liyafa ce, wani tarba ne daga Allah. Ana ganewa? Allah zai tarbe su. Yau ko da wani mai ji da faɗa ne ya shirya walima ya gayyace ka, ai ka ce alhamdulillah, ko ba haka ba? Bare a ce Allah ne ya shirya liyafa, ya ce kana cikin waɗanda zai zo wannan liyafa, kuma in ka zo ba komawa. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa da mu za a yi. Allah ta'ala yake cewa nuzulan min indillah, wannan ziyafa ce daga Allah. Wa ma inda Allahi khairul lil abrar, abin da ke wurin Allah shine mafi alkhairi ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Sai ya ce wa inna min ahlil kitabi. To yanzu Allah zai mana samare, zai taƙaice mana halin Ahlul kitabi. Ahlul kitabi guda biyu ne, Yahudawa da wa? Da Nasara. Babu waɗanda ba mu ji bayaninsu ba a wannan sura, matuƙar mutum ya koma baya abin da aka karanta. Yahudu da Nasara, na ƙwarai cikin Yahudu, na ƙwarai cikin Nasara, na banza cikin Yahudu, na banza cikin wa? Cikin Nasara. Domin kowane akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Halu ba'd ahlil kitabi wa ajruhum. Allah zai mana bayani akan yanayin yanda ma'abota littafi suke da kuma irin yadda Allah ke biyan su sakamako. Allah ta'ala yana ba mu labari dangane da wata jama'a cikin Ahlul kitabi, annahum yu'minuna billahi, suna imani da Allah haqqal imani, imani da gaskiya. Wa bima anzala ala Muhammadin, wa bima unzila ala Muhammad, suna yadda da abin da Allah ya saukar wa manzon mu Annabi Muhammad. Ma amahum fihi, ma amahum yu'minuna bihi min alkitab almuqaddam, wato almutaqaddima. Duk da cewa sun yadda da nasu littafan da ya gabata, to kuma wanda aka ba annabin ma sun yadda da shi, sun yadda da nasu, sun yadda da na manzon Allah. Wa annahum khashi'una lillahi, kuma suna masu kankan da kansu ga Allah, muti'una lahu, suna wa Allah biyayya, khadi'una mutazallilun, suna masu kankan da kansu ga Allah. Ay la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa musanya ayoyin Allah a ba su dan wani abin duniya su canja ma'anan ayoyin Allah. Kamar yadda za ka yanzu fastoci suna yi, an gane ai, yawwa, haka fastoci suke mafi yawa, suna fassara maka littafin ne yadda kake son ji. A ƙwarai kuwa, musamman idan kai wani stakeholder ne a coci. Ai tun da Allah ya faɗa ce daga cikinsu akwai wanda ba na ƙwarai ba, masu canja ayoyin Allah, to mun yadda gaskiya ne, ko ba haka ba? Suna yi. Shi yasa yana da wahala ka ga cocin da aka sa Bible ana karantar da shi from cover to cover. Eh, wannan sai Qur'ani. Kowa ma fatan shi a ce yaron shi ya sauke mai Alqur'ani daga bango zuwa bango. Kowa fatan shi kenan a ce ɗansa ya haddace mai Qur'ani daga bangonsa zuwa mai bangonsa, amma su ba haka ba ne. Shi yasa har yau yana da wahala ka samu pastor da ya haddace Bible. Pastor da ya haddace Bible in ka samo ka kawo. Amma mu mahaddata Alqur'ani za su kirgu? Sai dai wanda ka sani. Duk duniya ma bayan da ya kai Najeriya yawan mahaddata. Duk duniya mu ne na ɗaya. Allah mun gode maka. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya yawan mahaddata, tare da cewa akwai wanda suka fi mu yawan musulmi, India, Indonesia, Malaysia, duk sun fi mu yawan musulmi. Amma yawan mahaddata, to Najeriya mun fi ko'ina yawan mahaddata. Kuma yawan mahaddatanmu suna nan cikin malaman nan na tsangaya, malaman allo. Wannan ita ce gaskiya. Kullum iyayenmu muna girmama su akan abin da suka riƙe na Alkur'ani. Muna gane wannan ko? Kuma muna jinjina musu akan ƙoƙarin haƙurin haddace Ƙur'ani. Don al'amarin ma akwai nau'in yunwa a ciki. Da za a samu ciyarwa, a ce a buɗe wani gida a aje matasa, sai dai a kawo tireloli na shinkafa a sauke, a sauke kayan abinci, ka cika ƙoshi ka kama gurzar karatun Ƙur'ani. Malam, duk cikin sati sai mun fidda mahaddata. Wani baya wuce wata 3, 4 ya gama haddacewa saboda baiwa da Allah ya masa. Saboda mutanenmu suna da baiwa. Yaro ƙarami za ka gani duk inda ka taba shi Alƙur'ani gyangen yake. To wannan sai 'ya'yan musulmi. Yana da wahala ka samu wannan a wurin 'ya'yan Kirista. Littafin ma wani bai iya shi ba, sai dai a sa ya rufe ido ana abin. Amma ba ka ganin wani abu na ilimi suna yin shi, saboda ba harka wace ta ilimi, harka ce ta caji da zanzana. Ce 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 ce, shikenan kawai a kawo kuɗi, bai wuce haka. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka a cikin ahalul kitabi akwai na ƙwarai masu jin tsoron Allah, ba sa musanya ayoyin Allah da abin duniya. Wala yaktumuna ma bi aidihim, ba su ɓoye abin da ke hannunsu min albusharati, na bushara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa ɓoye ambatan siffofin manzon Allah, ba sa ɓoyewa. Kenan a cikin ahalul kitabi, Kirista kenan muka kira su haka, akwai mutanen kirki. Yahudu akwai mutanen kirki, ba dukansu ba ne na banza. Allah ta'ala ce wa inna min ahalil kitabi, daga cikin ahalul kitabi, laman yu'minu billahi, akwai wanda shi ya yarda da Allah, ya yarda wa ma unzila ilaikum, ya yarda da abin da aka saukan muku na Alqur'ani, wa ma unzila ilaihim, ya yarda da abin da aka saukan musu na littafai da suka zo kafin Alqur'ani. Khashi'ina lillahi, suna masu tsoron Allah, la yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa musanya ayoyin Allah da ɗan wani abin duniya kaɗan. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da ladarsu a wajen ubangijinsu, duk abin da suke buƙata suna, wato suna samu a wurin Ubangiji. Inna Allaha sari'ul hisab, lallai Allah ta'ala mai gaggawan wato kirge ne, lissafi. Eh, yanzu nan Allah zai lissafa abin da kai a fitar da sakamakonka. Eh, Allah ka samu sakamako mai sauƙi. Su ne Allah ta'ala ya ce ula'ika yu'tawna ajrahum marrataini, za a ba su ladarsu riɓi biyu. Domin daga ciki allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, wa'anda muka ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad. To ko kafin Annabi ya zo sun yi imani da littafin, sun yi imani da manzon Allah. Wa idza tutla alaihim, in ana karanta musu littafin Allah nan, kalu, sai su ce amanna bihi, mun yadda da wannan, mun yadda da wancan, innahu alhaqqu min rabbina, wannan Alqur'anin gaskiya ce daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimina, kafin zuwan Alqur'anin dama mu musulmai ne. To irin masu wannan tunani, ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn, waɗannan su ne Allah zai ba su ladar su riɓi biyu, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, Allah zai ba su lada riɓi biyu saboda abin da suka yi, wato na haƙuri da suka yi da bin dokokin Allah. Eh, Allah ta'ala ya faɗi irin waɗannan mutane ahalul kitabi. Allah ya ce laisu sawa'a, ahal ba wai dukkan su ɗaya ba ne. Eh, min ahalil kitabi ummatun, akwai daga cikin ahalul kitabi wasu jama'a wanda suke tsayawa suna karanta littafin Allah dare da rana, wahum yasjudun, suna yin sujada ga Allah. Suna yin sujada ga wa? Ga Allah. Yanzu wa'yancan masu fararen kayan nan, wani abun nasu kamar sallah, suna ruku'u suna sujada irin tasu. Wannan 'yan olumba olumba, 'yan fararen kayan nan. Ka san abin da ya faru, kamar da suke cewa da ai babu wannan tsarin a ƙasar nan. Wani ne daga cikinsu ya je ya mafarki, kamar shugaban ko wanda yake jagoranta abin ya mafarki, gashi nan ya zo wani ɗakin ibada, ya yi alwala, ya cire takalmi, ya shiga masallaci, ya yi sallah. Kaga wannan ishara ce daga Allah cewa ya yi mai ya musulunta.
Instead of him to accept the religion of Islam, he went to establish wannan mai suke kiran shi, ya fara yawo barefooted, ba takalmi. In Allah bai shirya da mutum da ka iya da shi. Maimakon ya ga wannan ishara ce, suwa ke addini ana alwala, ana cire takalmi a shiga masallaci? Musulmai ne. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Haka yake cikin Bible. Jesus, the son of Mary, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Kaga ba Allah ba ne kenan. Who was he abin nan serving shi Jesus din? Elijah the prophet disembarked from his camel. He fell down on his face and worshiped the Almighty God. All the prophet. A wancan kana karanta Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, ce maka aka yi gaba ɗaya, and they bow their head and worship the Lord with their faces to the ground. Kaga in za ka yi ta gani, in faɗaɗawa za a yi wannan ibadar da muke gata nan a cikin littafin. Moses washed his face, hand and feet before he went to the congregation. Wannan menene? Alwala ce. Yanzu duk wanda ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya wanke kafa, abin da bai yi alwala ba bai da yawa. Domin su dama cewa we know in practice, we know wane ne we practice abin nan, suna practicing abin da bai cika ba. A lokacin da complete shari'a ta zo, complete shari'a ta zo, lokacin za mu yi cikakkiya alwala. Duk ga yana ana faɗa. Idan mutum Allah bai shirye da shi ba, ba ka iya shirye da shi. Idan ba Allah ba ne a zuciyar shi, komin dubara da zaka ba zai yarda da kai ba, tunda ba Allah ba ne a ransa, baya so ne ba Allah. Yanzu ai kaga an ɗauke Kiristocin Najeriya, musamman Kiristan Arewa, an ɗauke su daga kan Christianity, an haɗa su faɗa da Musulmi. Ba su da kawai damuwar Kiristan Najeriya yau mu ce za mu yi wani abu, ko da abin yana da kyau, da za mu ce gobe za mu fito a wuri kaza mu taru, su ma za su ce za su fito. Kawai kishiyantanmu an ɗora musu dakon kishiyantanmu. Amma in banda haka, Kirista ya yi fada da shari'a ne ta ina bayan shi ta fara zuwa mai shari'a shi ma ta fi mu tsanani. Babu abin da yake a cikin Alkur'ani na dokoki face ya fi na cikin Bible sauƙi, ya fi na cikin Bible sauƙi. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, akwai wata al'umma cikin Ahlul kitabi wanda suke tsaye sun yi imani da Allah da abin da aka saukan maka, suna karanta ayoyin Allah dare da rana, suna sujada. Eh, to kaji wayannan siffofi da ka gani Allah ya faɗa na mutanen kirki cikin Ahlul kitabi, tujadu fil yahud, ana samu cikin Yahudawa. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Salam. Abdullahi dan Salam da ya ji labarin zuwan manzon Allah, duk cikin Yahudawan nan ba wanda ya ilimin sa, kuma kafin shi babansa shine shugabansu. Sai ce zai je wajen Annabi ya gani idan annabin gaskiya ne zai yarda da shi. Ranar farko da ya je, sai ya je wa Annabi da sadaka, Annabi bai karɓa ba, ya dawo da abin da ya je da shi. Rana ta biyu da ya koma, sai ya je wa Annabi da kyauta, sai Annabi ya karɓa. Sai ce to annabin da muka karanta na ƙarshe zai zo baya cin sadaka amma yana cin kyauta. Sannan siffar shi kaza, siffar shi kaza, duk abin da ya karanta a littafin, ya kalli Annabi, ya kalli littafin, ya kalli Annabi, sai ya ga siffofi sun yi daidai tamaman bi tamamin. Sai cewa Annabi, lallai kai ne annabin ƙarshen nan. Ni ne Abdullahi ibn Salam, ɗan gidan shugaban Yahudawa, kuma na fahimci akan addini kake na gaskiya, don haka na zo zan yi imani da kai. Annabi ya bashi kalmar shahada, ya imani, ya shiga musulunci. Ya ce wa Annabi ya kira Yahudawa, ya ɓoye shi a cikin gida, ya tambayi Yahudawan, wane ne Abdullahi ɗan Salam a cikinku? Suka taru manyansu gaba ɗaya, suka ce wannan shine alimuna wabnu alimina, shine masanin cikinmu ai, kuma shine ɗan masanin cikinmu, shine mafi alherinmu, ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin littafi, ya fi mu. Annabi ya ce idan na gaya muku cewa ya yi imani da ni za ku yadda?
Suka ce ai ba zai taɓa yin imani da kai ba, ina. Sai Annabi ya ce Abdullahi dan Salam ya fito. Ya fito ya ce to ba su labari cewa ka imani. Ya ce ni Abdullahi dan Salam na gama binciken siffofin da Allah ya faɗa a littafi wanda na sani kuka sani. Wannan shine annabin ƙarshe, Allah ya aiko shi, ku yi imani da shi, kada ku yi masa hassada. Suka ce kai, kai ne jahilinmu, ɗan jahilinmu, maƙaryacinmu, ɗan maƙaryacinmu. Ƙarshe dai aka tashi baran-baran. Kaga Allah ya ba shi wankakkiyar zuciya, su kuma ba su da mai wankakkiyar zuciya. Jama'a muna gane wannan? To idan Allah yana yaban Ahlul kitabi, Abdullahi dan Salam ake faɗa. A musuluncin nan sai da Annabi ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil janna yamshi ala wajhil ard falyanzur ila Abdullahi bin Salam. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga tsantsan dan aljanna yana tafiya da kafarsa a bayan ƙasa, ɗan aljanna ba shakka, ya kalli Abdullahi dan Salam. Hai malam, wasu mutane sun tsallake. Idan na ji wani mutum ya samu aljanna malam, kai Allahu akbar, Allah ka samu samu. Idan fa mu shiga aljanna ba akwai kes, akwai matsala. Allah ka samu dace. A ci gaba da fitowa ta hajjudi, ai ta ibada, ai ta istighfari, a koma ga Allah, a bi dokokinsa. To kaji, a nemi aljanna. Allah ka datar da mu. Irin waɗannan da suka yi imani kyakkyawa, ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini, su ne Allah zai ba su sakamakon su har karo biyu, ladar imani da annabin baya da ladar imani da ainihin annabin yanzu. Amma a cikin Yahudawa waɗanda suka yarda da annabi 'yan kaɗan ne. Hadithi ya tabbatar ma ba su kai guda 10 ba. Annabi ya ce lau amana bi ko lau taba'ani asharatu min al-yahud, da an samu ba Yahude 10 da ya imani da ni, da Yahudawa sun yi imani gaba ɗaya, amma ba su imani da annabi ba. 'Yan taurin kai ne. Na ina yawan maimaita mana su a nan majalisin ko? Amma cikin Nasara kuma ikon Allah suna da yawa. Waɗanda suka yadda da annabi cikin Nasara suna da yawa, su ne Kiristoci, sun yadda da manzon Allah. To kaji, amma kaɗan ne a Yahudawa, amma suna da yawa a cikin Nasara. Wa amman Nasara fa kathirun minhum yahtaduna wa yanqaduna, sukan shiriya su bi gaskiya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu, zaka samu waɗanda suka fi tsananin adawa da masu imani mutane ne kala biyu: al yahudu, Yahudawa, wallazina ashraku, da yan bautar gumaka. Yan bautar wa? Gumaka. Yanzu kamar wannan Iran da ake fama da su, ai kaga da su ne super power kafin zuwan manzon Allah. Su ne Farisawa, 'yan bautar wuta. Sun kunna wuta da suke bauta shekara 2000 ba ta taɓa mutuwa ba. Shekara 2000 ba taɓa barin wutar ta mutu ba. Da ta yi ƙasa za a ƙara mata abin nan, za ta sake tashi. Shi yasa Salmanul Farisi ya ce daga cikin matsayin ma da ya samu a cikin ɓangaren Farisawa, sai da ya zama ƙayyiman nari, shi ne wanda ke gadin wuta kar ta mutu. Amma da aka haifi manzan Allah, wutar ɗif ta mutu. Su kuma ɓangaren Kiristoci, wani bangon fada sarkin, bangon fada mai yawa ya zabge ya zubo ƙasa shekarar da aka haifi manzan Allah. Da yake suna da malamai, suka ce to ko dai an haifi wani sarki, ko an haifi wani mai matsayi, ko an haifi wani wanda dai zai zo ba za mu ji daɗinsa ba. Allah ta'ala ce za ka samu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da masu imani, al-yahudu wallazina ashraku, da mushrikai, yan bautar gunki, yan bautar wuta, yan bautar kaza kaza kaza, sun fi tsananin ƙiyayya da masu imani.
Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, zaka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya da musulmi, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu kirista ne, mu nasara ne, sun fi soyayya da musulmi. Yanzu in baka kai zuciya nesa ba, sai ka karyata wannan aya, saboda mu kiristan da muke da su kin mu suke yi, ko ba haka ba? Ba sa nuna mana soyayya. Alhali ya kamata da mu da kirista a gan mu haka. Abin da ya kamata kenan. Suna da littafi, muna da littafi. Ya kamata in ka ga macen musulmi da macen kirista kar ka iya bambancewa. Kowace ta sa hijabi kamar yadda littafin ta ya ce mata, "Let her be covered, let her be covered," ta zama a rufe. To sai kirista suka ajiye wannan aikin. Ya kamata a ce duk abin da muke yi kirista yana yi. Suna azumi, muna azumi. Abin da aka ce Moses fasted for 40 days, Moses fasted for 40 days, and Jesus the son of Mary followed the footsteps of Moses and he fasted for 40 days. In ka ce Jesus Allah ne, who was he fasting to? Himself? Ko ba haka ba? Who was he fasting to? Rudani ne kawai. Amma ka ga nan ai mun yi mai za ka samu one of pillars of Islam, akwai fasting, gashi a cikin Bible. Akwai hajji, gashi a cikin Bible. Akwai sallah, gashi a cikin Bible. Akwai shahada, gashi a ciki. Jama'a, muna ganewa? In Allah bai shiryar da mutum ba, abin da ke damun kiristoci a yau, a fahimta ta, an ziga su ne, sai ka rasa dalilin da yasa suke kinmu. Bai kamata tsakaninmu da kirista a samu saɓani ba, bai kamata ba, saboda babu abin da muka tare. Hasali an yadda in sun yi yanka mu ci, in sun tsaya kan addininsu. Idan mace cikin kirista tana bin dokokin Bible, ya halatta ka aure ta. Nassin Ƙur'ani haka yake a musulunci, in dai tana bin littafinta, don ba za ku saba ba saɓani mai yawa. Amma abin ya riga ya canja. Kiyayya suke da mu kamar sun ɗauko abin kwangila ce ta ƙin mu. Duk abin da muka ce muna so, sai su taso wai su ma ba su so. To dama kai aka ce za a yi mawa, kuma sai kana son abu ne zan yi, in ban da ɓatar basira. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa a lokacin da aka takura wa sahabban manzon Allah, ina annabi ya tura su? Sai ya ce ku je garin Habasha, fa inna biha malikan, a wannan gari akwai sarkin da la yuzlamu indahu ahad, ba a zalunta wani a wurinsa, dan uwa ne mai littafi. Don haka mu da su muna kusa. Kuma da aka je aka gama yin abin da aka yi wa musulmi na kulla musu sharri, ai me ya warware matsalan? Karanta mashi Suratu Maryam, kissar Annabi Isa, daga wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat har zuwa ƙarshen kissa. Ana gama wannan karatun wannan kissa, idanun Najashi ya cika da hawaye, da shi da malaman fadarsa. Ya ce wannan abin da aka karanta da abin da yake hannunmu na littafi yana fita ne daga tushe ɗaya, yana fita daga mai tushe guda. Da kaga Kirista yana faɗa da musulmi, ɗayan biyu: ko dai bai san Bible ɗinsa ba, ko kuma ɗan kwangila ne, ko ba haka ba? Ko dai bai san littafinsa ba, ko ya ɗauko kwangilan faɗa da musulmi ne. Amma in ba haka ba, tsakanin musulmi da kirista ba faɗa. Tsakanin musulmi da kirista zaman lafiya ne da fahimtar juna. Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata matansu da hijabi, mu da hijabi. Suna wankan janaba, muna wankan janaba. Duk akwai a littafin. Suna yi, muna yi. To amma da yake littafin nan da ka suke riƙe shi kawai suke yi. Da yawa in mun je tattaunawa ta addini, muna zuwa tattauna da kirista, in ka kawo aya cikin Bible, sai ce maka wai na lie, that one no dey inside Bible. In ka buɗe mai kan, ah, na true o. Shi kaɗai fa ya nuna maka kawai duhu ne yake dukan duhu, bai san komi ba. Shi yasa ma malaman su, fastocin suke wasa da hankalinsu. To kaji, don haka Allah ta'ala ce daga cikin ahalul kitabi, wato musulmansu, akwai wanda suke riƙe lamarin Allah.
Sukan yi imani da Allah da ranar lahira. To kaji, su ne wanda suka zo kafin manzon mu Annabi Muhammad, sun san musulunci, sun riƙe musulunci, Allah ya ba su lada riɓi biyu. Ya tabbata ingantaccen hadisi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun yu'tuna ajrahum marrataini, mutane guda uku ranar lahira Allah zai biya su sakamako guda biyu, zai ba su sakamako riɓi biyu. Rajulun min ahlil kitabi, mutumin da aka samu daga cikin Yahudawa ko Nasara, amana bi nabiyihi, ya yi imani da manzansa, sannan ya yi imani da manzan Allah, kamar irin su Abdullahi dan Salam ko ya yi imani da annabinsa, ya bi dokokinsa, da annabi ya zo sai ya sauka daga wancan, sai ya hau sabon tafiya. To Allah zai bashi waccan lada, ba za a zubar da waccan lada ba, za a bashi, sannan za a bashi sabuwar lada. Jama'a, muna gane wannan? Saboda tsayawa da yayi akan gaskiya. To kaji wanda la yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa ba da ayoyin Allah su sai dan wani abun duniya, ba sa yin haka nan, ba aikin su ba ne. Bi ma'ana ba sa ɓoye abin da ke wajen su na ilimi da faɗin gaskiya. To kaji, malaman musulunci da malaman nasara, in za a zo a faɗi gaskiya, kowa ya koyar da littafinsa yadda Allah ya ce, za a zauna lafiya. Allah ta'ala ce ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu a wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. To sai faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am. Wannan ita ce ayar ƙarshe Allah ya kira ga masu imani bayan ya ba mu labarin yadda Ahlul kitabi suke da yadda za mu mu'amalance su. Al'amru bil musabarati wal murabata. Allah ya umarce mu mu yi haƙuri kuma mu yi dako. Abubuwa biyu. Cijewa, haƙuri da dako. Duk wanda kaga ya samu nasara a rayuwar shi sai da ya haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ka iya gama firamare. Mutum nawa ne kuka shiga firamare wani ya zama drop out saboda bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa ne aka shiga sakandare ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa aka shiga jami'a ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Wanda ya haƙuri ya tsallake kuma ya ci amfanin abu. Haka ne ko? Shi yasa a cikin al'ummomi, mu al'umma Annabi Muhammad mu ne muka fi kowa cin nasara. Yahudu sun ɗauko aiki, sun ɗauko aiki, kamar za su bulle, a zahar suka kasa. Nasara suka ɗauka, suka ɗauka, kamar za su kai la'asar suka kasa. Mu kuma al'umma Annabi Muhammad da muka ɗauka sai da muka kai shi, sai da muka dire inda ake so. Ana gane wannan ko? To sai Allah ya kira mu ya ce ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara haƙuri, wa rabitu, ku yi dako. Al-Imam Al-Hasan al-Basri yake cewa umiru an yasbiru ala dinihim alladhi irtada lahum, an umarci mutane su yi haƙuri akan addinin da Allah ya yarje musu, addinin da Allah ta'ala ya ba mu dama mu yi shi a matsayin addinin Allah, to mu yi haƙuri a kansa. Ɗaya kenan. Fala ya da'uhu lisarra'in wala li darra'in wala li shidda. Kada mu bar musuluncin nan don wani abu na daɗi ya same mu, ko wata wahala ta same mu, ko wani tsanani, ko wani walwala. Kada wani abu ya sa ka bar musulunci hatta ya mutu musulmina, har mutum ya samu ya mutu yana me? Yana musulmi. Kar ka yadda. A baya an ce mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum, kada ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Kaga yanzu wannan tana kamar samari ne ake na abin da aka yi baya ko duk magana ce ake yi. Kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa amma murabata, in aka ce murabata shine almudawamatu fi makanil ibadati was sabati, ka dawwama a wurin ibada, a kira azahar ka fito, a kira la'asar ka fito, a kira magariba ka fito, a kira isha'i ka fito, asuba ka dawo, ka zo tahajjudi, kana tafiya gida ka yi sahur, a sake kwala kira, ka sake tahowa. Kai wannan idan ba haƙuri ba, ba murabada ba, mutum baya iya wannan. Ana ganewa?
Sai murabada. Allah ka sa mu ne za mu yi. Kuma akwai wuya, karka ce ba wuya, amma kuma alhamdulillah da Allah ya ba mu haƙuri da juriya akai kuma ya sa muna yi. To kaji, wannan shine abin da ake cewa ainihin murabata. Wakila wasu malaman suka ce murabata shine intizaru salatu ba da sala, jiran sallah bayan sallah. A yi asuba ka yi haƙuri kai zaune har azahar, ko a yi azahar ka yi haƙuri har a yi la'asar kana zaune, ko a yi la'asar kana zaune har magariba, ko a yi magariba kana zaune har isha'i. Wani fa karatu ake a masallaci bai iya zama, sai dai ya je wajen masallaci yana gulma, yana zagin malami mai wa'azi ko yana zagin yan kwamiti. To tunda baka yi aikin Allah ba, ba dole shaidan ya baka aiki ba, ko ba haka ba? Da ka zauna a masallaci haka nan ba a karatun komi, kawai za a rubuta ma lada cikin sallah kake. Amma sai mutum ya je waje yana latsar waya, yana gulma, yana zagin mutane, yana bankaɗo aibin mutane, yana musu ƙarya, yana musu ƙazafi, yana musu sharri, yana musu yarfe. Aikin kenan, shaidan ya bashi aiki, ya bar na Allah ya rungumi na Iblisu. Allah ya kare mu. To kaji, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba zan ba ku labarin abin da yake goge zunubai ba, sannan ya ɗaga darajar mutum? Suka ce, ya Rasulullah, a ba mu labari. Ya ce, isbagul wudu alal makarihi, ana sanyi ka tsaya ka kyautata alwala. Ka san lokacin sanyi gaskiya ciwa ciwa muke dan shashafa muke mu samu a tsallake, musamman arewa. Alwala sama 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 sama, musamman da asuba. To ka tsaya ka kero alwala, isbaghul wudu alal makari, ka kero alwala lokacin kyamar abun, ana kyamar abun, kai ka tsaya ka kero mai kyau. Wa kasaratul khuta ila masajid, da yawan zuwa masallaci, ka taka ka je, ka taka ka dawo, yawan zuwa masallaci. Wa intizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah, ka jira sallah in an yi sallah har wata sallah ta zo ta same ka. To kaji, wasu mutane fa har a Saudiya na ga wannan, wai a yi sallan magariba minti 35 ne fa an je isha'i, amma sai mutum ya fita yawo, wani ma ya buga wani wuri ya je kallon gwalagwalan Larabawa. Ba ka da kuɗin gwal ɗin nan, wace irin masifa ce? Ba ka da, ka tsaya wajen me? Nan ba garinku ba ne, zuwa kai sati 2 za a ɗauke ka kai gida. Ya kamata ka san abin da ya kawo ka, ko ba haka ba? Ka zauna a wurin albuqatu tahira, wurin da ya fi ko'ina tsarki a duniya, ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ba inda ya kai shi tsarki duniya sai ko masallacin manzan Allah. Amma mutum ya bashi ya fita yawo, ko ya je ya haɗu da 'yan garinsu a ta labari. Hirar da kuka yi a hotel bai ishe ku ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, abun haka za mu riƙa cewa. To kaji, don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yawmin wa laila, a samu jami'in tsaro ko sojan musulunci ya yi gadi na 24 hours, wuni ɗaya da kwana ɗaya, ya fi a bashi duniya da abin da ke cikin duniya. A ce kai customs ne, ka zauna a bakin boda ko immigration ko wani aiki dai, ka tare mana inda za a shigo da ƙwaya ko makami ko wani abin da zai cutar da mu, ya fi ladar da za ka samu wurin Allah, ya fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Ribatu. Bare kuma soja mai makami yana gadin ƙasa ko yana gadin jiha. Ku daina faɗa da jami'an tsaro in sun sa checkpoint, su kuma su daina karɓar kuɗi. A ko ba haka ba? A to ba dole a gaya kuwa gaskiya ba. Taimakon ku suke yi, a haka nan suna gano wasu laifuffukan suna kuma magancewa. To kaji, idan banda wanda suke boda suna tsarewa, ai ba za mu yi bacci ba ko? Rana ɗaya za a zo gaba ɗaya ta da mana hankali. To kaji, wannan ribaɗu da za ka yi na awa 24 ya fi azumin wata guda da tsayuwa. Duk wanda ya mutu yana irin wannan ribatsi, to duk ladan da ake baka na yau da gobe Allah zai ci gaba da baka. Bi ma'ana kowa ya mutu aikin shi ya tsaya, amma kai da ka mutu a wurin ribaɗi, ladarka zai ci gaba da tafiya kamar kana wajen kawai, haka zai ci gaba da tafiya. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ka samu ne za mu samu. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum Tuflihun, ko za ku samu rabo a wurin Allah. Yan uwa, a taƙaice, mun san abubuwan da yawa, ba komai za mu iya kawowa ba. Muna iya cewa wannan shine ƙarshen tafsiri na bana, insha Allahu ta'ala. Kuma za mu ba 'yan uwa haƙuri a yau ɗin dai, in Allah ya so karatunmu zai tsaya saboda uzuri da ya taso daga ciki. Dai akwai uzurruka, amma dai zan faɗa mana guda ɗaya tak. Za mu iya ganin mun kawo ƙarshen sabuwar sura. To in Allah ya raya mu mun kai baɗi da rayuwa, za mu tashi sabuwar sura. Mun kawo ƙarshen suratu Ali Imran. In Allah ya sa muna cikin masu numfashi, sai mu tashi akan Suratul Nisa'i baɗi in Allah ya kai mu. Idan kuma Allah bai kai mu ba, tunda shi ke da iko, to akwai waɗanda za su ɗora. Dama addini na Allah ne, ko kana nan ko baka nan, addinin Musulunci wato zai ci gaba da tafiya, domin addini ne na Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. A kafin in ci gaba, za mu iya ganin muna da babban bako, a Injiniya Zakariya, wanda ɗa ne ga babban malaminmu, babanmu kuma kakanmu, Sheikh Zakariya Yawale, rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah da muke gani ya kawo mana ziyara wannan majalisi, ɗa ne ga babban malaminmu. Duk wanda yake ya san labarin Sheikh Zakariya Yawale, wanda Sheikh Zakariya Yawale bayan rasuwan Sheikh Abubakar Gumi, haka dai suke kullum, ina ka fito? Ni tun da na san malam tun ina ƙarami, duk inda ya fito kawai shi gidan Sheikh Gumi za shi. In ya dawo yana gida, aikinsa kenan. Da malam ya rasu, shi ya riƙe gidan gaba ɗaya wajen karantarwa gida. To mahaifinsa ne, kuma shi ne kane ga Sheikh Husaini Zakariya, wanda da yana tafsiri a Banex, yanzu yana tafsiri a Maitama. Za ga akan fira da shi a BBC da sauran tashoshi. Ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, kuma amini ga Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, kasancewar iyaye an taso tare, sannan kuma an tadda iyaye tare, haka kuma 'ya'yan suka tashi tare, haka suka yi karatu tare, kuma har yanzu ana nan aminan juna. So malam ɗaya ne daga cikin malamanmu, sai dai ya yi mana dubara, ya sauka daga wannan layin namu na wa'azi, ya koma boko. Yanzu haka injiniya ne kuma aikacin gwamnati ne. So muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a rayuwarsa. Sannan bugu da ƙari, surukina ne, ɗaya daga cikin matana da suke a gidana, to shi ne ƙanin mahaifiyarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Jama'a, muna gane wannan ko? So ɗaya daga cikin malamai ne masu wa'azi, kuma ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin yaɗa addini cikin matasa, ɗaya ne daga cikin malamai na Musulunci, kuma ɗaya ne daga cikin manyan 'yan boko, wanda shine kullum fatan da muke yi, a ce matasanmu sun tashi da fuffuke biyu, ko ina suka samu kansu suna iya ba addinin Musulunci gudunmuwa. Kuma kamar yadda na sha faɗa, ni almajirin malam ne. Alfarma sai malam ya ce to to, sai ya zo ya yi. So haka ni almajirinsa ne, ɗaya ne daga cikin wanda ne karatu a hannunsa. Yana cewa in ka girma zan baka jikata, haka malam yake man da wato wasa da dariya. Kuma haka aka yi, Allah Ta'ala ya kaddara na zo kuma na auri jikar tashi. To ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Allah Ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ya masa rahama. Waɗannan zuri'a tashi da suke ba addini gudunmuwa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. A gurguje, ina ta sauraron zuwan ɗaya daga cikin manyan malamanmu matasa masu ƙoƙari, wanda musamman ya taso daga jihar Kebbi, Sheikh Husaini, ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro Argungu. Musamman ya taso don ya halarci rufe wannan karatun da kuma rufe karatu da za a rufe a masallacin Bega, headquarter Izala. To Allah cikin ikonsa, ina kan hanya, Sheikh Husaini Zakariya ya kira ni ya ba da uzuri, sun je wani wuri da sunan za su dawo, amma ya lura ba zai iya riska ba, lokaci zai abin nan ɗinsa. So don haka ya ba da sako guda ɗaya. Dama na san da abun, amma ƙara jaddada mun yayi. Lokacin da Sheikh Abubakar Giro Argungu yake da rayuwa, babu abin da yake zuciyarsa sai da'awa. Daga cikin abin da malam ya koma ga Allah yana damunsa, akwai wani aiki da ya taso da shi na gingime mai masallaci. Malam ya yi maganan masallacin nan a mimbari, ya nunar, ya faɗakar, amma Allah bai sa an gina masallacin nan ba har Sheikh Abubakar Giro Argungu ya koma ga Allah. Turan nan ana taro a wannan jiha, Manyan mutane sun taru, daga cikin waɗanda suke wurin hada gwamna, hada ɗaya daga cikin iyalan gwamna da dai sauran mukarraban gwamnati, duk suna wurin. Aka tashi aka yi bayanin wannan masallaci a kawo mashi ɗauki a samu a kammala aikinsa, saboda wannan aikin alkhairi da malamin mu Sheikh Abubakar Giro Argungu ya fara, a samu a kammala wannan aiki. Allah cikin ikonsa, matar gwamna, Her Excellency Hajiya Nafisa, amaryar gwamna kenan, ta tashi a cikin wannan taro ta ce ba sai gwamna ya sa hannu ba, ta ɗauki nauyin kammala wannan masallaci. So muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Her Excellency Hajiya Nafisa Nasiru Ƙauran Gwandu, Allah ya saka mata da alkhairi akan wannan aiki da ta ɗauki aniyar za ta yi musulunci, kuma Allah ya ba ta ikon cika wannan alkawari da ta ɗauka. Muna roƙon Allah ya sanya wannan masallaci rabanta ne, alkhairin da za a samu Allah ya tara mata shi. Shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya taimake shi da mata waɗanda suke munafasa, kamar ka ce competition a wajen aikin alkhairi. Ita babbar Hajiya Zainab Nasare, Her Excellency, ita ce uwan marayu. Duk abin da ya shafi marayu, inda aka ce wannan maraya ne, ba ta wasa da shi. Duk abin da ya shafi aikin addini, wa'azi, da'awa, dama tana cikin irin women in da'awa. So da haka 'yar da'awa ce, ta san mahimmancin da'awa kuma ta tsaya kan da'awa tana yi. Wannan tana auren zawarawa, wancan tana aikin marayu, wannan tana, kaga wannan, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Idan Allah ya taimake ka da irin wannan a gidanka, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Muna gode wa Allah da ya sanya wannan damuwa da ake ciki ta wannan masallaci, kusan muna sa ran Allah Ta'ala ya kawo ƙarshe. Don haka shi malam ya ce yana daga cikin abin da zai yi jawabi, ya nemi 'yan uwa su yi mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma ba ta ikon cika wannan aikin. To tunda bai zo ba, ya nemi cewa in gabatar da wannan jawabi a madadinsa. Don haka mun gabatar da wannan jawabi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Abu na gaba, godiya ce muke ƙara yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya bamu dama rayuwarmu ta kawo wannan Ramadan. Wasu da dama sun yi burin su kawo wannan wata, Allah bai kawo su ba. Mu Allah ya kawo mu har mun samu dama yau muna azumtan azumi na 23, kuma Allah ya ba mu ikon halatta wannan majalisi da muke dan kwatanta, ba iyawa muka yi ba, amma dan kwatanta bayani na ayoyin Alkur'ani. Yau har mun yi kusan kwana 22 ana yin wannan tafsiri, kuma yau ne ake rufewa. To dole mu gode wa Allah akan wannan dama da ya bamu, kuma mu yi wa Allah godiya ta musamman. Don haka muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Abu na gaba, ina amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga kwamitin wannan masallaci na Area 10, wanda Allah ya sani ban cika son yin maganar mutum a gaban shi ba, amma a wurare daban-daban ina yaba ma wannan kwamiti a wurin jajircewa wajen ganin aikin addini ya yiwu. Daga cikin abin da ke nuna alkhairin mutane, su tsaya tsayin daka wajen ganin da'awa ba ta tsaya ba. Ana samun yin hutubobi, ana samun yin karatun magariba, ana samun yin lakcoci. Wannan masallaci na Area 10 a nan Abuja yana cikin rayayyun masallatai, masallatan da Allah ya sa suka rayu da ayyukan alkhairi da ake gudanarwa na da'awa daban-daban, wanda bana kwamiti ya yi tsaye an iya sake wa masallaci shimfiɗa, an sake wa masallaci abubuwa daban-daban. So muna godiya ta musamman ga wannan kwamiti, musamman ciyaman na wannan kwamiti da mukarrabansa waɗanda suke kama mashi wajen waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka wa kwamiti da alkhairi, Allah Ta'ala ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. Ba za mu manta da shugabanni limaman masallaci ba, masu ba da salloli na Juma'a da yin hutuba da firi hutuba, da masu ba da kamsu salawat, da masu kiran sallah, da sauran waɗanda suke wa masallaci hidima. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina amfani da wannan dama ina yin godiya ta musamman ga Alaramma Haruna Ahmad, wanda duk shekarun da na fara tafsiri a wannan masallaci bai gajiya ba. Duk shekara yana zuwa ya zauna da shi, za a ja baki, a fara da shi, a ƙare da shi. In dalla haza fa inna ma yadullu ala ijtihadihi. In wannan zai nuna maka wani abu, to zai gwada ma ƙoƙarin alaramma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka wa alaramma da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah muke roƙo ya bulbulo masa kuɗaɗe masu yawa waɗanda zai ƙara samun natsuwa domin hadda ta zauna gyangyan.
Domin hadda tana zama ne idan aka ƙara samun natsuwa. To Allah ya ƙara wa rayuwa alaramma albarka. Sai godiya ta musamman ga al'umma wannan yanki na Area 10 da ma waɗanda suke zuwa daga wurare. Babu ko shakka, duk yadda muka so a yi karatun nan, idan aka zo al'umma bata zo ba, ba za a samu ƙwarin gwiwa yin karatun ba. Amma karatun muna yi ne tare da ku. Ba ni da shakka a cikin zaman nan akwai wanda ya fi ni sanin Alƙur'anin nan, ya fi ni iyawa, kuma in ya zo ya zauna a nan zai fi ba da karatun fiye da ni. Amma ko dai Allah bai bayyana shi ba, ko kuma Allah bai kaddara shi zai yi karatun ba, wannan baya gwada an fi shi. Abinda haka ke gwadawa tawalu'unsa da kuma kankan da kansa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zo ya zauna yana sauraron wanda ya fi shi. So muna roƙon Allah ta'ala, al'ummar wannan unguwa, Allah ta'ala muke roƙo da ya saka muku da mafificin alkhairi. Ba za mu manta ba da Malam Nuhu mai kyamara. Malam Nuhu mai kyamara ga yanan kullun daga Kaduna Road, Second Gate, daga nan yake zuwa ya wannan aikin. Kullun daga Kaduna Road yake zuwa, kako ba ƙaramin nisa ba ne. Kuma haka za a kira sallah, shi kullum yana shan ruwa ne a mota. Wani lokaci bai ma kai Gwarinpa za a kira sallah, sai ya kai isha'i bai kai gida ba. So kuma mafi yawa kaso 90% na duk karatuttukanmu da kuke gani a midiya, wannan bawan Allah shi yake ɗauka. Hatta in wani jiha za ni, zai bi kwana 3, 4 har sati yana bi yana ɗaukar duk abin da za a yi ya taskace don ganin ya sada shi ga al'umma. Za ku iya gani ana karatun nan yana nuna ni, yana nuna ku, amma shi ba a ganinsa. Shi sojan ɓoye ne. Muna roƙon Allah ya saka wa Malam Nuhu da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ci gaba da jajircewa akan ayyukan addini. Daga ƙarshe za mu gayyato a ɗaya daga cikin membobi na kwamitin masallaci domin ya mana kalma ɗaya zuwa biyu, sai malam ya rufe mana da addu'a. Su ko dai ciyaman ko kuma wanda ciyaman ya wakilta. Yanzu dai al'amari ya dawo hannunku, shugabannin masallaci.
A farko bayani ne, ina gan malam ya riga gabatar da komai da komai. Godiya na musamman da za a yi ba kwamiti da kuma masu sauraro da kuma alaramma da shi malam da kanshi ya riga gabatar da komai. Farko abinda kwamiti za ta ce, mu ma muna ma malam godiya saboda yawan jama'a, godiya ga baki ɗaya. To mu ne za mu gode masa mu ma da ya ba mu lokacinsa. Ni bayani ɗaya zan yi saboda malam ya riga ya gama bayani ga baki ɗaya na shugabanci. Ina sauraron wani karatu na wani malami, amma abin da ya sa gaskiya ban lura ba kuma in tunani in ga waye ne sunan malamin nan. Ka san wata rana idan malam ya hau kan mambari yana zafi har ya zo fita a inda yake tunanin zai isar da sako. Kuma a yi musu uzuri saboda duk lokacin da mutum ya zauna kan mambari, duk da yana faɗin daidai, yana faɗin daidai, sai in ya kauce wani lokaci, ku da kuke gefe ku kun san cewa akwai kuskure, to a jawo su a gaya musu, ba laifi ba ne. Gaskiya wannan malamin a cikin karatunsa, malamin da a Kaduna yake, na ga kuma kayan da ya sa bakake ne, amma a cikin wannan karatun inda ya kuskure ya soki shugabancin masallaci kamar na kwamiti. Sai na yi nazari, na yi nazari, shi fa ba rayuwar da zai tafi babu shugabanci. Hadisi ne tabbacece wanda annabi ce ba a tafiya ko mutane uku sa samu shugabanci, ko ba hadisi bane malam? To ba zai yi bane a ce ana a ce guri kamar masallaci ka ce wai ba kwamitin masallaci, har da irin kwatancensa ya ce wancin su former directors ne kawai, a sun yi ritaya kawai zai su da dinga ba mana zafi. To mu ba mu da kwamiti, mu dai kawai malamai kawai. Wallahi na tabbatar muku idan an ce an bar harkan masallaci ga malamai ne kadai, wallahi sai an sha fada. Ba nisa ga nan National Mosque ba sa yin tahajjud, babu, saboda shugabanci ne ya kakkasu, wane ma shugaba ne, wane ma shugaba ne, saboda me? Saboda masallaci ne na kasa, kuma kowa yana da yanci a ciki. Duk inda kan ce kowa yana da yanci, wallahi ba za ka same ta daidai ba. Wallahi wannan abin da ake yi, na yi sallah Maitama, na sallah Maitama da na ji irin AC da ya buga ni a masallacin nan, na ci kai, duk da ina ganin masallacin mu na sai na ga wata masallaci ta fi mu. Ka san mene wannan da na zo na tambaya abin da muka kashe kuɗin wuta kaɗai a masallacin nan kwana yau 23, NEPA kaɗai kati da muka saya 300,000 ne wallahi wannan masallaci. Kuma AC nan muna sata ne daidai karatu kawai iyakanta. Sai na tambaye kai na ce, to wancan masallacin fa na ga sun fi namu, kuma AC nan ba tarawih ba, har tahajjud da shi suke yi. To nawa suka kashe? Limamai da suke sayan wannan abu, wallahi tsohin director zaki zagin su, su suke saya, su ma suna da nasu rana. Saboda haka idan an gama shugabanci a musulunci, ba wai zagi ake ba. Idan akwai kuskure a gyara su, kuma ba za su ce ba su da amfani ba. Domin me? Idan an ga sun kauce a gyara su. Amma amfani dole da shugabanci akwai shugabanci. Mu muna so mu san, muna so mu sanar da yan uwa, duk inda aka gani shugabanci ba a kushe shugabanci, a gyara ta ake yi. Saboda mutum ɗin na ɗan adam, tunda dai na ce maka malami zai zo na kan mambari zai kuskure, to waye ne kwamitin masallaci wanda ba zai kuskure ba? Akwai. To amma abin da ya kamata mu yi, mu gyara makanmu, mu gyara. Saboda mu a da in dai son samu ne, masallacin mu na gaba next year in za a yi tarawih, in za a yi tahajjud, a ce duk da AC muke yi. Amma za mu iya? Za mu iya? To gashi dai muna zara ma account din masallaci, ga account number, kullum dai mun zo muna zara mata ido. Wallahi idan za a ce mala da ya ce muku an canja kafet din masallaci, shekara 3 da suka wuce muka canja kafet din masallacin, abin da muka kashe miliyan 2 ne da 700, bai ma kai ba. Saboda sai da na dubi check, sai da na dubi text, sai na ga abin da muka kashe. Amma wannan kafet din da aka kashe ta miliyan 10 ne da wasu abu a kai. Wallahi miliyan 11. Kaga cama na tabbatar shi dan kafet din kai miliyan 8 ne, wandale miliyan 1 ne da wani abu. Ga idan an gwada maka shi miliyan 10 nan ta tafi. To yan uwa, shi harkan addini ɗin nan mu ne kawai za mu makanmu. Nan kasa ba irin kasa ba ne da ta ci gaba wanda addini gwamnati tana ɗaukar ɗawainiyanta, babu. Mu din ne za mu yi. Kuma ku ɗin nan da muke zama da kuma masallaci, ku za a riƙe masallacin nan. Wata rana ai daga cikin kwamiti, a cikin kwamiti members da ba sa nan a raye yanzu haka sun tafi, sun koma ga Allah. Mu ma za mu tafi. To kafin mu tafi, dole ne wasu sai sun ɗauki gurin nan, kuma dole sai an san menene ake yi. Kuma muna son a dinga ba mu duk inda, ba wai wannan masallaci ba, duk inda masallaci yake, to ka girmama wannan masallaci. Idan ka ji akwai an ce masu kula da shi, kada ku musu zargi, ku kyautata musu zato. Idan kun zo an ce a baku breakdown na harkar masallaci, na harkar azumi kadai da aka yi da wannan masallaci, in an faɗa hankali bai zai kama ba. Kuma wallahi mutane ne suke yi, mutane ne suke yi. Malam, muna maka godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri. Hidiman da ka zo kai wannan masallaci ba nan kaɗai ba, duk inda kake kana hidima daidan gwargwadon ƙarfi. Allah ya saka maka da alheri. Kuma yan uwa da suke zuwa sauraro, kamar yadda malam ya faɗi ne, idan ba masu sauraro shi mai karatu bai zai samu ƙarfin gwiwa ba. Duk wanda ya taso daga inda yake ya zo wannan karatu, bayan ladan da yake samu a ciki, to Allah ya kara ninka masa ninkin ba ninki a cikin wannan watan Ramadana. Kuma da kowa zo lafiya, na san wasu suna bakin ciki karatun nan a ce yau ana tunanin za a rufe shi ran Asabar ne, to amma uzuri ya kawo, wanda uzurin kuma guda biyu, ɗaya ko da bai faɗi ba kwamiti ta sani. Amma wannan ɗin a ce yanzu an gama wannan suratul Ali Imrana za a shiga Nisa, kuma bai yiwuwa ne a ce yanzu an fara karatun nan ba kai gargara ba ce za a ɗan tsaya, abun ba za a fahimci abun ba. To a yi haƙuri da wannan uzuri da ya kawo. Kuma idan Allah ya sa muna cikin masu rai, Allah ya sa mu gan shi. Idan ba ma ciki kuma, to Allah ya gafarta mana kurakuren mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka.
Malam, tunda ba za a sake zauna.
To ayi cikin gaggauce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Me takarda na farko yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Wa alaikum salam, amin wa iyyakum.
Malam, sunan ƙanin mahaifina nake amfani da shi tun ina makarantar firamare har kawo yanzu. Kuma shi ne a takarduna na makaranta, babu yadda za a yi in canja shi.
To ala ayi hal, ana iya canjawa. Akwai abin da kake zuwa kotu ka yi a sanar a jarida da sauransu. A zamanance ana iya canjawa, kuma ka je a sake maka takardun su fito da sunanka in ana son a canja. Amma dai wannan bai zama laifi ba, bi ma'ana hakan ba laifi aka yi ba tunda an yi ne cikin rashin sani. A matsayinka na ƙanin uba ko wan uban yaro, idan ka je sa shi a makaranta, kar ka sa mai sunanka. Da iyayenmu haka suke kara, Za ga mutum ɗaya ya ɗauki duk yaran gida suna ɗaukar sunan shi. To ana yin abin ne haka saboda kara da girma, shine mai aurarwa da sauransu. Amma kuma ka'idar musulunci, ko da yaro ne, misali yau a ce wannan yaro ne maraya, ka auri maman shi yana hannunka, sai a sa mai sunan baban shi. Zai ji sunan saura sunanka, shi kuma sunan shi sunan baban shi da ya rasu. An gane wannan shine ka'ida, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallahi. So da haka nan gaba mu sai mu gyara. Mun tadda na baya akwai kurakurai irin wannan kurakuran. Ina da ɗan uwa, duk a sunan shi yana ɗaukar sunan Abubakar. Wannan Abubakar kawu ne, mu kanmu mahaifinmu kawu yake ce mashi. An fahimta? Shi ne ɗan boko, shi ke sa kowa a boko. Mu ko da za a zo kanmu, Allah ya sa an dawo kan daidai, mu sai aka tafi a daidai. So da yawa kaga duk wanda suka bar suke bayan mu wancan sunan suka ɗauka. Duk wannan kuma in ka shiga gidaje haka zaka samu. So kada a damu kai. Wannan ana gaya maka wancan hadisin, na san kila shi ya dame shi, maninta saba ila gaira abihi. Abinda ake nufi da wancan hadisi, mutum ya rena matsayin babansa, ya ɗauko wani mai kuɗi ko mai mulki ko mai kaza yana jingina shine babansa. Misalin zaka ce wane ɗan gidan Dangote dan a ganka babba, to wannan ba abin da zai kara masa kaskanci. Ka tsaya ga wannan uban nan da ya haife ka, shine ya haife ka kuma baka da kamar shi, ko ba haka ba? Su wannan shine. Don haka kila magana da aka yi ta tsorata shi, wallahu alam. Na.
Sai mai takarda na biyu yana cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin wa iyyakum.
Iyayena guda biyu sun rasu.
Allah ya ji kansu.
Shin zan iya tawassali da sadakar da duka sadakar da na yi da aikin alkhairi zuwa gare su kafin ni ma Allah ya ɗauki rayuwana?
To abin da ake so, idan iyaye sun rasu, kar ka mai da komi naka da kai na aikin ibada gare su. Ka ba da sadakan masallaci 1000, ka ce ga iyayenka, to kai na naka? Ka ba da 1000 na masallaci na iyayenka, kai ina naka? A'a, Allah ta'ala bai ce ka manta da kanka ba. Sai dai ka ce misali ni ₦4, iyayena naira uku uku, ni ₦10,000, iyayena naira 5,000 5,000, ko iyayena 10,000 10,000. Muna gane wannan? Amma kar ka bar kanka. Ɗa da ka gani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza mata al-insanu ko idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadakatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu, ko da na ƙwarai da ke musu addu'a. So daga ciki da aikin da yaro yayi, wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, shi yaron cikin sa'ayunsu ne. Dan haka in kai musu aikin alkhairi, Allah zai kai musu lada kabarin su. Da wannan na yi kira a karatun bana, duk inda za ka yi aikin alkhairi, kar ka yi aikin nan kai kaɗai, ka sa iyayenka a ciki. Ko da ₦100 za ka bayar, ka ƙudurta a zuciyarka naira 100n nan ni ke da ₦40, naira 30 30 na iyayena, ko suna raye ko ba su raye, Allah ya ba su ladan cikin nasu mizani. Kaga yanzu ka zama mai taimakawa iyayenka. To kai ma Allah zai baka 'ya'yan da za su yi maka haka nunkin ba nunki. Yadda ka mutunta iyayenka, haka Allah zai baka ɗa da zai mutunta ka. Domin inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya mutunta iyayensa, Allah bai wulaƙanta shi. Kuma ko ka yi ƙoƙarin ka ci nasara akan shi, wallahi baka samu nasara, saboda darajar biyayya ga iyaye. So don haka da fatan za mu ci gaba da yi, amma kada mu manta da ainihin kanmu, wallahu alam.
Sai wannan na ƙarshe na cewa, assalamu alaikum, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin, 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 wa iyyakum. Alaikum salam. Hada masu sauraro.
Haka da ya ce.
Eh, hada masu sauraro. Na.
Ya ce, malam, ina cikin wani yanayi mai girma, ina barar addu'a a gurin malam tare da ɗan uwa musulmi a nan haka su.
Na. To yana bara addu'a a wajen 'yan uwa musulmi gaba ɗaya ko? Eh, a taƙaice, a dunkule. To muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Eh, abin da yake da zai tsorata shi ya tsorata mu, Allah ya tsare mu. Abin da zai amfana da shi ya amfana da mu, Allah ya haɗa mu da shi. Allah ta'ala ya taimaka. Sai addu'a. Barakallahu fikum.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل